Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'ar musulmai, yau mun zo muku da wannan bidiyo wanda zai nuna muku yadda ake gwajin Widal, ma'ana typhoid, aikace a tsantsar kalmar Hausa kuma a bayyane. Muna roƙon al'umma kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma idan bidiyon ya muku fa'ida ku yi share, ku yi liking, ku yi liking, ku yi share domin sauran abokan aikinmu su fa'idantu. Kada ku manta a wannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai albarka, Gidan Gwajin Jini, ma'ana Home of Blood Test. Allah ka ba mu sa'a. Da farko dai, idan za a yi gwajin typhoid ana buƙatar kayan aiki. Na farko ana buƙatar patient sample, patient sample ma'ana jini daga mara lafiya. Ana buƙatar antigen, salmonella antigen, ma'ana antigen ɗin da za ka yi amfani da shi. Akwai antigen, akwai Salmonella typhi O antigen, akwai Salmonella typhi H antigen, akwai Salmonella typhi AH antigen, Salmonella typhi BH antigen, Salmonella, akwai positive control, akwai Salmonella paratyphi AO antigen, akwai Salmonella paratyphi BO antigen, akwai Salmonella paratyphi CO antigen, akwai Salmonella paratyphi CH antigen, kuma sannan akwai negative control. To idan aka zo yin gwajin jini na typhoid, bacin mun samu patient sample, mun samu antigen, salmonella antigen, muna buƙatan pipette, muna buƙatan pipette, muna buƙatan auduga, sannan muna buƙatan centrifuge, muna buƙatan centrifuge, muna buƙatan centrifuge. To a duk lokacin da muka zo yin gwajin, bayan mun anshi jinin mara lafiya daga cikin EDTA container, container da take ɗauke da anticoagulant wanda zai hana blood clotting a cikin ɗaya daga cikin 24 anticoagulant factors. To bayan mun anshe shi a cikin roban EDTA container, za mu sa shi a cikin centrifuge, mu yi spinning nashi na tsawon minti 10 zuwa minti 15, iya adadin speed, iya adadin time required da kake so. To a gurguje dai, tunda abu ne wanda za mu je a tsantsar kalmar Hausa yadda kowa da kowa zai fahimta. A gurguje, da farko bayan mun samu, za mu nema tiles ga pipette namu. Za mu goge tiles ɗin ta yadda ba za mu yi contacting da wani infection agent ba. Za mu goge shi, mu goge shi, mun goge shi, daga nan sai mu nema Salmonella typhi O antigen, saboda za mu yi shi ne akan tsari ascending yadda kowa zai fahimta. Kar ka manta kai mixing ɗin shi, kai mixing sosai, kai mixing sosai domin zai iya kwanciya. Sai ka samu single drop, drop ɗan kaɗan haka, kamar haka a gurguje. Sannan sai mu je Salmonella typhi BO antigen, shi ma kar ka manta kai mixing ɗin shi kamar haka. Manta kai mixing ɗin shi kamar haka, shi ma sai ka ajiye shi. Sai mu je Salmonella typhi CO antigen, Salmonella typhi CO antigen, shi ma sai kai dropping ɗin shi kamar haka. Sai mu je Salmonella typhi O antigen, shi ma sai kai dropping ɗin shi kamar haka. To a al'amarin zance kana iya sa positive naka domin ka tabbatar da yaya antigen naka suna nan lafiya, amma tunda mu muna farawa ne daga matakin da yanda 'yan uwanmu za su fahimta a yarenmu a gaggauce, za mu tsallake control, sai mu zo kan Salmonella paratyphi AH antigen, shi ma sai mu dropping ɗin shi haka. Kar dai ku manta, duk wanda kuka ɗauko ku mixing nashi, saboda zai iya sedimentation, ainihin abin da ake buƙata content ɗin ya je can ƙasa. To idan kai mixing nashi shikenan, wannan shine Salmonella typhi BH antigen, sai ka sa shi. Sannan sai ka zo ka ɗauko Salmonella typhi CH antigen. Kar dai ku manta, mixing yana ɗaya daga cikin abin da aka fi buƙata domin zai kwanta. Ka sa shi shi ma haka, sa shi shi ma kamar haka. Kar ka bar air bubble, Domin air bubble zai iya baka matsala a aikinka. Daga nan sai ka ɗauko Salmonella typhi H antigen, single H, kamar yadda nan ka sa single O antigen. Yawwa, sai ka sa shi haka, haka, yawwa. Ya danganta, ba lalai sai ka sa shi da yawa kamar haka ba, ka sassa shi, amma ka tabbatar dai ka ɗiga. Kuma sannan kai ma kowanne, ka ga dama kai ma kowanne alama, alama, ka ga dama kowanne ka bar shi. Tunda aikinka ne, ba yau ka fara ba, ya kamata a koda yaushe ka riƙa mai da hankali kan aiki. Ka san dai me kake yi. Sai ka ɗauko patient sample ɗinka kamar wannan, ma'ana Malam Musa, jinin Malam Musa ne wannan. Sai ka To, bacin ka samu ka ɗauko sample ɗinka na Malam Musa, ga pipette, sai ka kwance shi haka. Sai ka jawo serum ɗinka, tunda a lokacin da ka riga ka yi spinning nashi, ka sa shi a injin centrifuge, ka yi separating, ka rabe shi. Red blood cell yana ƙasa, red blood cell na ƙasa, serum da plasma duk sun taso. Sai ka ajiye, sai ka yi sa dropping adadin volume ɗin kowane antigen, kowanne, kowanne, kowanne. Amma kar ka manta ka riƙa amfani da yawan volume ɗin antigen, yawan volume ɗin patient serum ɗinka. Domin idan wani ya rinjayi wani, zai iya haifar ma da positive negative result kamar haka. Bayan mun yi haka, sai ajiye, sai mu ɗauko cotton ɗinmu, sai mu bi kowanne mu mixing, sai mu fara daga high concentration kamar haka kuke gani. Ka ga dama kowanne ɗaya daga ciki ka yi amfani da different applicator. Ka ga dama kuma ka yi amfani da guda ɗaya. Ni yanzu zan yi amfani da guda ɗaya, shi ya sa na nemi auduga. Kamar haka. Kamar haka. Kamar haka. Kamar haka. Kuna gani ko? Kuna gani ko? Ka yi making ɗin good circle. Ka zagaye mai kyau wanda zai iya zagayen ya yi kyau ya fita domin gudun gangarewa. Sai mu ɗauka. Daga nan sai mu fara rocking ɗin shi kamar haka. A hankali, a hankali. Kana rocking nashi. Ka yi shi gently rocking. Ka yi shi sakamakon ba wadataccen mashin saboda yanayin lalura ta tattalin arziki. Akwai mashin ɗin da muke kira da rocking machine ko kuma a ce mai shaker machine. Duk ana amfani da su, amma mu a nan, tunda muna so ne mu yi shi mu ida saƙo ga mutanenmu 'yan uwa masu ƙarancin kayan aiki kuma masu iya ƙarancin karatu, wanda za su iya fahimta, shi ne za mu yi amfani da hannu. Wannan shi ake kira da rocking. A hankali kana juya shi. Ka gani a hankali. Kuna gani a hankali. Ka gani? A hankali kana juya shi. A hankali, a hankali. A hankali ka ɗauki kamar minti 4 zuwa 5 kana juya shi, sannan sai ka karanta result ɗinka. A abun da ake buƙata, ka mai da hankali akan titer. Titer, yawan titer ɗinka, yawan Laluran typhoid ɗin da yake damun mutum. Wannan ɗin ba shi kaɗai bai isa ya tantance ƙarfin typhoid a jikin ɗan adam ba, domin akan buƙaci stool MCS domin a tantance da Salmonella Shigella, a ga wani iri ne, wani irin kalan Salmonella ne. Amma shi wannan ana kiran shi da primary stage Widal sample, primary stage Widal test, domin wannan kaɗai ya isa likita ya ɗaura ka akan magani kuma a samu dacewa. To, kamar yadda kuke gani, ina ga yanzu za mu iya samun minti 2, minti 3 da fara rocking ɗinmu. Amma iya abin da muke gani, za ku iya ganin high titer, za ku iya ganin wannan O da H, single O da single H sun yi high titer. Wannan kuma ga su ma titer ɗinsu. To, daga nan ne za ka ɗauki result ɗinka, sai ka fara reading, ka fara reading. Kada wani uzuri ya zo ya sa kana yin gwaji ka yi shi da gaugawa. Kana yin gwaji kana sauri, duk abin da kake yi ka ajiye saurinka, ka mai da hankali a kan gwajinka. Ka ba da time ɗin da aka buƙata, kuma sannan ka mai da hankali. Sauri ba naka ba ne a harkar lafiya, domin babu abin da ya kai lafiya, ba abin da ya kai lafiya ƙoƙarin kiyayewa. Daga bayan nan, wannan ka ga dama ka yi making diagram like kamar haka, kuna gani? Kamar haka. O, Salmonella O, Salmonella H. Kai haka, B, C, D. Kuna gani dai kamar gashi a haka ko? To, wannan na farkon nan, gashi nan kamar yadda nake nuna muku. Wannan na farkon nan, Salmonella O antigen, Salmonella AO antigen, za mu iya ba shi 1 all over 80, saboda kun ga ya yi positive. Salmonella B O antigen za mu ba shi 1 ratio 80 shi ma. Salmonella C antigen za mu ba shi 1 all over 160. Salmonella D antigen za mu ba shi 1 ratio 320. Salmonella HA antigen shi ma kun gan shi. Wannan abun shi ne ake kira da titer. Shi za ku yi reading. Ga wani tsaku-tsaku nan da suka zagaya, suka zagaya, to su ne abin lura. Wannan za mu ba shi 80, wannan za mu ba shi 160, wannan za mu ba shi Salmonella HC antigen za mu ba shi 80, Salmonella D, ma'ana single H antigen kenan, za mu ba shi 320. To, ga dukkan alamu shi sai ka fitar da comment ɗinka. Abin da yake ba da significant daga gwajin Salmonella yana farawa ne remark 1 all over 80 and above, ma'ana 1 bisa 80, abin da daga 1 bisa 80 zuwa sama, zuwa 1 bisa 320, shi yake nuna mana da significant. Abin da ake nufi da significant, typhoid ya nuna. Daga nan sai mu ɗaura, sai ku tura ma likita result, ku tura ma likita result, shi daga nan shi zai ƙara. Kada ku manta, Allah ku danna mana subscribe a YouTube ɗin nan namu mai albarka, kuma YouTube channel ɗin nan namu mai albarka, kuma sannan ku sharing, ku yi liking idan bidiyon ya fa'idantar da ku. Assalamu alaikum.